Yana daga cikin bin abin da baka da ilimi a kansa daga cikin al'amuran jahiliya da wannan ayar ta hana, wanda ya gyara al'ummar musulmi, abin da yake ya yaɗu a cikin rayuwar jahiliya na suka akan nasaba, na suka akan nasaba. Wannan abin nan Allah tana ɗauke mun hankali, ko dai a kashe ta ko kuma a ga yadda za a yi da ita. Wato suka akan nasaba da yi ma mata, da yin ƙazafi ga mata, musamman idan mace mijinta ya tafiya, sai a rinka yi mata ƙazafi da cewa makwabta suna neman ta, ko kuma mijinta ya zamanto tsoho ne, in ta haihu sai a ce a wannan fita waje take yi, ɗan ba nasa ba ne. Ko idan suka ga yaro ya yi kama ba irin kamar da suka saba ba ta gidan, sai a ce wannan ba ɗansa ba ne, kamar yadda suka rinka yi dangane da Usama ta bin Zaid ibn Haritha. Shi Zaid ibn Haritha ya kasance mai haske ne, fari ne, shi kuma Usama ya fito baki, saboda uwarsa Ummu Aiman baka ce. Saboda haka abin suna ta maganar abin yana sosa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. Sai da Al-Mujazziz ya zo tukuna, wanda yake sananne ne da sanin, wato da sanin kama da tabbatar da nasaba, wanda in yayi magana kamar yanzu ne a ce an je laboratory DNA ya nuna, in maganar sa ya faɗa kat kenan. Ya zo ya ga Usama da mahaifinsa Zaid suna kwance a cikin masallaci, sun rufe kansu da bargo, sai kafafun, sai ce waɗannan kafafun sashinsu daga sashi yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga yana farin ciki, yana gaya ma Aisha, yake ce baki ga abin da Al-Mujazziz ya faɗa ba, ya faɗa yana murna. To wannan dai yana daga cikin bin abin da baka da ilimi a kansa, wanda al'adar jahiliya ce, wanda da addinin musulunci ya zo da wannan koyarwar Allah ya raba al'umma da wannan mummunan hali. Yana daga ciki kuma wato yin ƙazafi da yin zina, wanda har zaka ga waɗansu ma sai suka ji sun zo, kamar lokacin da aka yi ta tambaye-tambaye, ana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne mahaifina, wane ne mahaifina? Kowa yana so ya san waye mahaifinsa, saboda wannan rashin sanin da kuma al'adar ta jahiliya ya sa har ana sanya ma mutane shakka akan cewa su ‘ya'yan halal ne ma kuwa. To duk wannan kaga irin wannan in a cikin al'umma yana faruwa, ya za ka samu wannan al'ummar ta kasance? To Allah Maɗaukakin sarki da wannan tarbiyyar Allah ya rusa shi daga asasi kan cewa duk abin da baka da ilimi a kansa kada ka bibiye shi. Haka zalika yin ƙarya, ka ce ka ji bayan baka ji ba, ka ce ka gani bayan baka gani ba, ko kuma shaidar zur, wadda yake ita ma nau'i ce ta ƙarya, sai dai ita ta fi muni akan mujarradin ƙarya, tunda ita za ka tabbatar da haƙƙi ga wanda ba shi da haƙƙi, ko ka kore haƙƙi ga wanda yake mai haƙƙi. To saboda muninta ita ma an gina ta ne akan ƙarya. Duk wani abu wanda aka gina shi a bisa ƙarya da a bisa ba daidai ba,